Daga bashi kwamishina zuwa yanzu, ko cikin garin su bai je so biyar ba. Amma ni wannan magana da yake ma, kwamishinan mu, tun da aka yi kwamishinonin jihar Kebbi har yanzu ga da nake ma magana ga, wallahi ko keke bai taɓa basuwa kyauta Shanga Local Government ba. Baka da mutum guda wanda zai to ce yau kwamishina Garba Salisu Takwara ya taimake ni da ₦100,000. Sai dai ma ƙoƙarin in na mutane ya zo a taro a handame.
Wannan zargi kuke yi?
Ba zargi ba ne, abu ne na zahiri. Mutanen garinsu suka taru suka kawo mai korafi, suna son su gyara makabartarsu, ya taimaka musu. Wallahi ya ce musu ya bai da kuɗi, amma su je injimin gidan ruwa na garin, saboda tsohon gidan ruwa ne ya ba aiki, injimin nan su je su rubuta ma ciyaman takarda ya ba su dama su sai da injimin nan su to su ce su gyara makabarta. Wallahi sai da suka je suka hada injimin gidan ruwa biyu, sun ka je su a 350,000, sun ka te sun ka sai kayan gyaran
To wataƙila bai da ne kamar yadda ya
To shi kwamishina zai cewa in kwamishina bai iya lalurar 300,000 ga al'ummar gari nai, bai iya lalurar 350,000, to ƙara ma ya aje.
To jama'a masu kallon mu da kuma bibiyar kafar yaɗa labarai ta Kebbi Post, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau muna tare da mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi a kan lamurin nishaɗi, wato Honorable Musa na Allah Tuggagiwa. Honorable, barka da kasancewa da Kebbi Post.
Barka dai.
Ai sallama da masu kallon mu da kuma sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanakin nan akwai wani rubutu da ka wallafa a dandalin sada zumunta wanda ke yawo a ɗauke da cewa lokaci yayi da za ka fito ka yi magana akan wani kwamishina da kuke ƙaramar hukuma ɗaya da shi, kan irin ayyukan da ya yi a wannan gwamnati ta jam'iyyar APC a ƙarshen jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ga mu ga kashin ko lokacin yayi.
To alhamdulillahi, in baka manta ba, hirar da muka yi da kai las, na yi magana akan cewa akwai lokacin da za a zo wanda za mu yi to mai bayani akan yadda wasu abubuwa suke tafiya a jihar Kebbi, wanda mu masoyan mai girma gwamna ne, kuma dole in muka yi kuskure mai magana inda kuskure yake, inda kuma ka ga an yi ƙoƙari mu yaba, musamman a waƙe ko kuma a magana ko dai ta wata hanya da za mu iya isar da saƙo zuwa ga al'umma. To gaskiya yanzu lokaci ya yi, daman ka san an ita doka ana so ta fara daga gida. To zan fara ne daga local government ɗina, wato Shanga Local Government, kuma zai yi magana akan kwamishinan mu.
To mu duba waɗannan bayanan da ka yi. Shi wannan kwamishinan da kake magana a kan shi, menene ya faru?
Eh, to yanzu dai siyasa muke yi, kuma abinda kowa ya sani ne, gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu buɗaɗɗiyar gwamnati ce, kuma gwamnatin alkhairi ce. Ana ayyuka, ana welfare mutane gwargwado, alhamdulillahi, musamman masu kujeru wanda suke mukamai cikin wannan gwamnati. Gwamna ya suke musu mara kuma ya ba su dama ta wadda za su iya taimakon mutane. Sannan ya yi kira ga duk waɗanda ya ba mukamai su koma can mazaɓarsu su taimaki al'umma. To mu kuma in muka ga akasin haka, to ya kamata mu fito mu haɗi don a san abin da ake ciki, saboda siyasa muke yi kuma ci gaba muke so. Kuma mu muna kishin jihar Kebbi, muna son Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai girma gwamna, ya kafa tarihin da ba a taɓa kafa shi a siyasar jihar Kebbi ba, saboda ya ɗauko hanya. To in muka ga wasu waɗanda suke mai kutun gwila, tsakanin da Allah ba za mu ƙyale ba, za mu yi magana. Yanzu muka duba kwamishinan mu na Shanga Local Government na rural menene?
Bunƙasa.
Bunƙasa karkara ko? Kwamishinan bunƙasa karkara. To babu wani ko Shanga Local Government ɗin kai ta kwarwa ɗin ma da awwaɗi ne, babu wata karkara da aka bunƙasa, balantana a yi magana Shanga Local Government ko a yi magana jihar Kebbi. Wanda abinda aka sani, idan aka baka kwamishina, an san an ɗauko ka ne daga wani yanki, kana wakilta mutanen da suke wannan yanki. So shi kan shi yake wakilta, babu ruwan shi da Shanga Local Government. Abinda a gaban shi, shi a gaban shi. A takaicen takaitawa, in takaita ma, daga bashi kwamishina zuwa yanzu ko cikin garin su bai je so biyar ba.
To amma kai ta ka iya sanin haka, tunda kai dan Shanga ne kamar yadda kake magana, amma kana nan zane babban birnin jiha?
Ni ina zuwa gida, kowa ya sani. In ka bincika Yana da wahala wani lokaci wata ma ban je gida ba ne, ina zuwa gida. Kuma ko ban je gida ba, ina bibiya abin da yake tafiya gida. Duk abin da yake cikin Shanga Local Government na sani. Sannan mu ward guda muke da shi, sai ka wuce cikin garin mutum gagiwa sannan ka je garin su. So babu labari, babu abin da ba mu sani ba akan shi. Wanda in dai haka za a wuce a siyasance, to mun Shanga Local Government sai in ce ma ƙara ma lokacin da aka yi gwamnati ba mu da kwamishina, wallahi ya yi mana. Da wanga kwamishina.
Mu duba mukamin shi na kwamishinan bunƙasa wato karkara. Wasu za su ce misali in ma taimakon ne ko kuma bunƙasa al'umma ɗin, ba a gare shi ba idan aka haɗa shi da sauran kwamishinoni kuma da wasu ma'aikatan da masu rai. Wasu suna ganin kamar ma'aikatar shi ba ma'aikata ba ce wadda ake walwala haka ko ake samun kuɗaɗe da har ma wani zai iya taimakon al'umma. Ba kwa duba wannan?
To ai gwamnatin Ƙauran Gwandu ko kansila ya taimaki mutane, bale kwamishina. Na kusan duk lalacewar ma'aikatar kwamishina ta yi kansila.
Ina tabbacin ka cewa shi ya samu?
Ai abu a zahiri yake. Tabbacin mutum ya samu, za a ga canji tun daga jikin shi, ma'amular shi da sauran abubuwan da yake yi. Ka bari in gaya ma wata matsala da muke fuskanta Shanga Local Government akan mu kwamishinan mu. Abinda kowa ya sani ne, mai girma gwamna ya yi SA na media hawan gwamnatin shi, wanda yake ni ban iya kawo ma adadin su. Ka gane? To waɗanda aka ba Shanga Local Government sun zo ta hannun kwamishina. Wallahi wannan magana da nake gaya ma, duk cikin garin Takware gari ne, duk cikin garin Takware babu SA guda. Ka san me ya faru?
Amma ba garin kuɗi ba ai.
Ba garin mu ɗaya ba, amma ai abu ne na buɗe na zahiri. SM da yake cikin garin Takware shine Shafi'u, wani mawaƙi wanda ni na bashi SA cikin SA na mawaƙa da aka bamu. Amma shi ‘'ya'yan shi su ɗaya sa, kuma a je a bincika na mai ƙazahi, Allah ya isan mai. ‘Ya'ya ne yasa sai wasu yara ne na nan birnin Kebbi.
Amma wannan zargi
Amma cikin garin Takware, mahaifa ta inda yake zuwa ya zaɓe, wallahi bai bada mutum guda SA ba, in ba ɗaya ne ba. Haka ake siyasa.
Kafin ka fito yanzu ka yi wannan maganar, akwai abin da ake kira tuntuɓa. Ka taɓa tuntuɓa daga su shugabannin ku na jam'iyyar APC ko kuma shi karan kan shi kai mai hannunka mai sanda don ya gyara kafin ka fito?
Har magana muna yi, muna da group na stakeholders. Na sha kawo ire-iren ga ƙorafe ƙorafen. Daga ƙarshe ma, saboda ire-iren mu da muke tuwa mu yi magana na a yi gyara, ko in aka yi ba daidai ba sai aka yi blocking, ko kuma in ce aka mai suwa only admin can force. Admin ɗaya ka iya tura sako cikin wannan group, saboda mu ba a son ire-iren maganan mu. Sai aka ba da umarni aka mai da group ɗinmu na stakeholders haka nan. To in an mai da group haka nan, baka iya tura sako, ta yaya za a yi kai tuntuba? Sannan magana ce da in ka yi ta ba da buƙata. Ƙarshe ma kai so ake a gaba ya gare ka. Ni ɗin nan na je, ni SSA ne. Kowa ya san SSA, kowa ya san albashin SSA, amma na je na yi tallafi a local government dina, abin da da yawan mutane sun sani. Amma shi kwamishinan da kai ne daga ƙarshe ni yake gaya ma, ba wani ba, yake ce min wai ai tallafin da na yi ba abin da ya babu wani ci gaba da ya kawo illa ma ya ba baya da ƙura. Mutumin da ya je ya tara mutanen local government ya tallafa musu da naira miliyan 10, sai a ce wai abin da ya ba baya da ƙura, wanda shi wallahi cikin garin su bai iya kawo mutum guda wanda ɗan siyasa dai wanda ya taimaka ma da 100,000 cikin garin su. Sannan an zo ya zo ya raba kawunan mutane. Siyasar Shanga Local Government yanzu wallahi ba haɗe take ba. Kowa ya zaɓi inda kai ma yayi can. Kuma shi a matsayin shi wanda yake chairman na stakeholders, ko a ce jagora, ya shi ya kamata a ce ya haɗa kan mutane ana tare. Amma yanzu wallahi kowa ya baran baran, saboda shi ɗin ba mutane a gaba ne ba, ba Shanga a gaba ne ba, kai ne ya sani, bakin daga shi sai ya'ya nai.
Honorable Musa, kada in dakatar da kai. Shanga ƙaramar hukuma ce kamar kowace ƙaramar hukuma a jihar Kebbi.
Na'am.
Akwai 'yan majalisu, akwai manyan 'yan siyasa gogaggi waɗanda ma suke riƙe da mukamai. Shin su duk ba ku gansu ba sai wannan kwamishinan misali?
Eh to ai magana ce ta wa ke yi, waye bai yi.
Su sauran duk suna yi.
Gwargwadon hali. Yanzu bari in baka misali. Akwai wani ana ce mai Shehu na Tsofi, Jarman Shanga. Bai daɗe da dawa APC ba. Cikin damar da ya samu bayan dawo APC, kowa ya ga mutanen da ya taimaka. Akwai wanda ya ba masuka, akwai wanda ya ba han mota. Amma ni wannan magana da yake ma, kwamishinan mu, tun da aka yi kwamishinonin jihar Kebbi, Har yanzu ga da nake ma magana ga, wallahi ko keke bai taɓa basuwa kyauta Shanga Local Government ba. Keke wagga keken.
Kada a ce kun shirya, wataƙila yana da irin shirye-shiryen nan gaba tun da
To shirye-shirye, wani shirye-shirye ne a yi shekara 2 da wani abu kana kwamishina, har yau baka taimaki kowa ba? Baka da mutum guda wanda zai to ce yau kwamishina Garba Salisu Takwara ya taimake ni da naira 100,000. Sai dai ma ƙoƙarin in na mutane ya zo a taro a handame.
Wannan zargi kuke yi?
Ba zargi ba ne, abu ne na zahiri. Yanzu kai a matsayin ka ɗan jarida ka je ka binciko Shanga Local Government ko kai tambaya, shin a Shanga Local Government wa dawa dawa kwamishina ya taimaka ma daga zama ne kwamishina zuwa yanzu, mutum nawa ya taimaka? Baka da ɗan siyasa guda yau wanda zai hito ya ce Garba Takwara ya taimake ni. Kuma siyasa ake yi. Bari gaya ma wani abin takaici, abin haushi. Mutanen garin su suka taru suka kawo mai korafi, suna son su gyara makabartarsu, ya taimaka musu. Wallahi ya ce musu ya bai da kuɗi, amma su je injimin gidan ruwa na garin, saboda tsohon gidan ruwa ne ya ba aiki, injimin nan su je su rubuta ma ciyaman takarda ya ba su dama su sai da injimin nan su to su ce su gyara makabarta. Wallahi sai da suka je suka hada injimin gidan ruwa biyu, sun ka sai su a 350,000, sun ka te sun ka sai kayan gyaran
To wataƙila bai da ne kamar yadda ya
To shi kwamishina zai cewa in kwamishina bai iya lalurar 300,000 ga al'ummar gari nai, bai iya lalurar 350,000, to ƙara ma ya aje, ya san ba shi ba kwamishina ba ne.
Waɗannan maganganun da kake, wani zai ce wataƙila akwai tsama ne tsakanin ku ko akwai wani abu misali.
Ba wata tsama. Ni barin gaya ma wani abu, ni ƙauna shi nake aure, amma mu muna magana ne akan gyaran siyasa.
Ko da haƙuri haƙuri akan samu.
Saboda mu muna magana ne akan gyaran siyasa, saboda mi ba mu son gwamnatin mu ta samu matsala. Muna ba mu so akwai zaɓe ta he. To irin wanga yan an ce don ta shi za a ci zaɓe, ta ya za a ci zaɓe? Mutumin da ya kasa taimaka ma da garinsu da kuɗin za su gyara makabarta, amma ya ba mu shawara su je su sai da injimin mukan gidan ruwa wa'inda gwamnati ta gina don su yi gyaran makabarta, suka ji su 350,000. Akwai abin takaicin da ya wuce wannan? Sannan baka da ɗan siyasa guda wanda yau a matsayin na kwamishina bari in kirwa ne in taimake shi. Sannan duk Shanga Local Government, bari in gaya ma, ba yau tun mulkin Aliero yake yana mulki, ya yi ciyaman ba adadi, ya yi kantoma, har ya zo ga kwamishina, bai da yaro guda wanda yau shi ya taimaka mai ya yi karatu ya zama graduate.
Tunda kusa haka, masa ba ku yunkurin misali lura da
To ai mu ai tsaka ji, ai lalura ce, lalura ce ake yi. Gwamnati bata san abin da yake can ba. Kuma sau da yawa akwai waɗanda suke za su kantanta ne su ce ga wanda suka kawo suka so a mai. Misali, gwamnati bai san kowa ba sai wanda aka kawo mai. To wanda za mu iya kawowa, blocking za a yi, ba a bari a kawo wanda aka san yana da amfani ga al'umma. Amma shi tunda yana nan jiha yana da masu kama mai, sai a yi shige da fice a bashi, amma shi ba Shanga ce gaban shi ba.
Yanzu kuka fara wannan aiki na bayyana waɗanda kuke gani kamar sun taimaki al'umma, kun fara kenan?
Yanzu mun fara kenan, saboda lokaci yayi da za mu so mu yi magana, saboda gwamnatin nan idan ta faɗi mu muka faɗi. To duk inda muka ga kuskure dole mu hito mu yi magana don a gyara, don gudun matsalar za ta iya biyowa baya, wanda in ba a gyara ba to za ana iya zuwa a samu matsala akan mutum guda, dubban mutane su taru su rasa. Ƙara shi mutum gudan nan da bai iyawa a cire shi a kawo wanda ka iyawa.
A Shanga da kuke fuskanta wannan matsalar, daga ƙarshe me kake gani ne mafita game da wannan ƙalubale na
Mu mafitan mu, mafita al'ummar Shanga, ni na hito na yi magana ne. Akwai waɗanda ba su iya magana ko kuma ba su da ƙofar da za su isar da saƙonsu. So ni ne na ji na gani, amma akwai dubbai na waɗanda suke da ra'ayi na gyara, wanda mu dai Shanga Local Government da mu da wanda bai da kwamishina ba mu da bambanci, saboda muna ganin kwamishinoni na kowace local government suna yin hubbasa ga 'yan siyasa su. Ga Garba Hassan Wara nan, wata ne nawa da zama kwamishina, amma ka dubi irin alherin da ya cika kwana 100 da zama kwamishina, sai da ya raba motoci da masu suka da kuɗi ga al'umma. Kaga yana yi ne don ya ƙara mai girma gwamna farin jini, ya kuma jawo mai al'umma. Shi ba yana yi don kanshi ba ne, don da ba takara yake yi ba. To shi wannan don me ba zai je yi ba? In kuma wurin da yake bai samu, to ɗayan biyu ne: ko dai ya aje mu daina ganin laihi ne, ko kuma ita gwamnati ta taimaka mai, ta yi mai hanyar da zai samu don ya je ya taimaki al'umma. Amma dai yanzu kan zero wallahi.
Menene saƙonka musamman ga shugabanni na jam'iyyar APC da kuma shi karan gashi mai girma gwamna da yake uban tafiyan nan gaba ɗaya?
A ni saƙona ga shugabanni na jam'iyyar APC da mai girma gwamna, idan za a raba mukamai musamman a local government, To a tsaya a yi bincike. Wannan gwamnati gwamnatin alkhairi ce. Duk wanda an ka san marowaci ne, kan shi ɗaya ya sani, to do Allah a aje shi can ya riƙe rowa tai, ya ci gaba da lalura tai. Wanda an ka san wanga mutum ne mai al'umma, mai son taimakon mutane, a jawo shi a kawo shi don a amfana. Saboda gwamnatin da Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnati ce mai taimakon al'umma, kowa ya ga yadda ake abubuwa jihar Kebbi. To babu dalilin za a kawo wasu waɗanda shi gwamna ya yi musu, su kuma ba su zuwa su yi ma al'umma. Kaga suna cin amanar gwamna, suna ja mai zagi. Akwai takaici, akwai haushi, akwai baƙin ciki ga irin kwamishina. Kana kwamishina kai, ko kwamishinan kwasa kashi an ka je an naɗa ka, baiwa ka shekara 2 a ce ba ka iya kawo mutum guda wanda ka taimaka da 100,000. A ce ba a iya kawo keke, wagga keke bicycle ba a iya kawo ta a ce gashi nan kwamishina ya bawa na ita. Wallahi babu, duk Shanga Local Government. In kuma akwai ta, a zo a nuna min. Wallahi yau in aka kawo min keken da kwamishina Garba Takwara yayi kyauta da ita ya ba wani ɗan siyasa, wallahi zan ba da mota ga duk wanda ya kawo min keken nan.
Madalla.
To haka ake siyasa. To tun da kanshi ya sani da gidan shi, Alhaji ya zo ya haki gida ne, ya bar 'yan siyasa da siyasa.
Madalla, muna godiya ƙwarar gaske.
Masha Allah.